Fa da zafi zafinta an ƙara kamo mai cin naman mutane a jihar Enugu. Ah, waɗannan mutanen ba abin da ba za su ci ba. Kuma kun san abin takaicin da waye tsafin? Yaran cikin shi har guda uku. Ba kuma wanda ya fi ban tausayi kamar mahaifiyar yaran, wato matar shi. Tara ta lokaci buga da labarin ya kasance shi da wannan mutum sunan shi a Ifeanyi Amadikwa, kai a ga an waye gari ya siyo firji. To shi ko me zai yi da firjin? Ashe aika aika zai yi. Shekarar sa 52, yana da mata da 'ya'ya guda huɗu a gabansa. Manyan yaran guda biyu ba yaransa ba ne ba, ƙananun guda biyu su ne yaransa. Amma dai maman ta haife su a wani gida ne ta shigo da yaran gidansa. To bayan kwana 2 da siyo wannan firjin fa, za ta tafi kasuwa, sai ta zai wa yaran nata sallama. Ta ce za ta tafi da babban namijin zai ta ɗauko kaya, sai kuma babbar macen shekara 11 ta kula da ƙananun yaran ta musu wanka. Kafin ta je ta dawo ta ɗan ba su abin da ya kamata ta ba su, ta fice su ta bar su da baban a gida. Bashi ta da kasuwa ne fa ta wata ƙwanƙwasa gida ta ji shiru. Bacin wajen minti 15 tana ƙwanƙwasawa fa, sai baban ya zo ya buɗe mata, sai ta gan shi a kan kujera a zaune. Sai ta tambaya ina yaran suka tafi, ta saba idan ta dawo fa yaran za su na tsalle suna mata oyo ta gaba su zo ba. Da ta ishe da tambaya ina yaran suka shiga ba, sai ce mata ke zan ci yaran ne ko kuma zan sayar da su? To nan fa jikinta ya bata, domin na farko ta san halin mazajen garin su, kuma ta san halin da abin da mijinta zai iya aikata da abin da ba zai iya aikata ba. Kuma sannan bugu da ƙari bai yi shekara 2 da dawowa daga Dubai ba, bai shi da aikin yi. Kuma kun san an yi ƙaurin suna a can ɓangaren, idan baka da aikin yi fa ka je ka shiga harkar tsafe-tsafe. Da ta ishe shi da tambaya fa ko sai nuna mata firjin, ke shi buɗe firjin shiga me a ciki. Tana buɗe firjin sai ta ga gawar yaran nan guda uku. Ba jini a jikinsu amma suna warin wani baki-bakin magani, sannan kuma wani magani kumfa yana fita da bakinsu. Takaice muku dogon labari ya koma gajere fa, 'yan sanda sun kama Ifeanyi kuma an maka shi a kotu. Idan babbar shawarar zan baku shine idan za ka tafi wancan ɓangaren fa ka tafi da shiri. Allah subhanahu wataala ya ji yadda mu alkhairi.